Jama'a, assalamu alaikum.
To sai mu ce alhamdulillah.
Sai mu ce alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To dukkan godiya ta tabbata ga Allah.
Shehu ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah.
Kuma dukkan yabo ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dukkan yabo ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dukkan yarda ta Allah ta tabbata ga waliyan Allah gabaki ɗaya.
Kuma dukkan yarda ta tabbata ga waliyan Allah ga baki ɗaya.
To da farko dai,
Shehu ya ce ga farko dai,
muna yin maraba
Shehu yana yin maraba
da zuwan waɗannan baƙi.
Da zuwan waɗanga baƙi.
Su ne muridan Shehu.
Muridan Shehu.
Daga garin Saminaka.
Daga garin Saminaka.
Da kuma alhamdulillah da kuma garin Dugu.
Alhamdulillah kuma da garin Gudu.
A'a, Dugu.
Dugu.
To duk da ƙarƙashin jagorancin Malam Ɗahiru.
Duk dai ƙarƙashin jagorancin Malam Ɗahiru.
To muna muku sannu da zuwa
Shehu ya ce yana muku sannu da zuwa.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Kowane ɗaya daga cikin ku.
Kowane ɗaya daga cikin ku.
Muna mai tashi sannu da zuwa.
Shehu ya mai ɗaya mai tashi sannu da zuwa.
Kuma muna ƙara godiya ga Allah.
Shehu ya ce kuma muna ƙara godiya ga Allah.
A bisa ga haɗa mu da ya yi.
Bisa ga haɗa mu da ya yi.
A cikin addinin Musulunci.
A cikin addinin Musulunci.
Da kuma ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma faila ta
Da kuma faila ta Maulana Shehu Ibrahim Inyass.
Kuma da sirrin faila
Da kuma sirrin faila ta Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
To waɗannan alherai.
Shehu ya ce waɗannan alkhairai.
Da Allah ya yi muna.
Da Allah ya yi muna.
To godiyarmu ba za ta ƙare ba.
Shehu ya ce godiyarmu ba za ta ƙare ba.
Har iyakacin rayuwarmu.
Har iyakacin rayuwarmu.
Saboda haka.
Saboda haka.
Sai mu ƙara godiya ga Allah.
Shehu ya ce sai mu ƙara godiya ga Allah.
Kuma mu ƙara himma.
Kuma mu ƙara himma.
Akan wannan tahiya.
Akan wannan tafiya.
Ta Allah.
Ta Allah.
Wadda Allah ya zaɓe mu.
Wadda Allah ya zaɓe mu.
Ya samu a cikin ta.
Ya samu a cikinta.
Ya samu a cikin ahalinta.
Ya samu a cikin ahalinta.
To muna ƙara godiya ga Allah akan haka nan gaba ɗaya.
Muna ƙara godiya ga Allah.
Akan haka nan.
Akan haka nan gabaki ɗaya.
To kamar yadda an ka riga an ka sani.
Shehu ya ce kamar yadda an ka riga an ka sani.
Su dai Allah.
Shi dai Allah.
Ko da yaushe.
Ko da yaushe.
Ba bai barin mutanen shi.
Bai barin mutanen shi.
Haka nan.
Haka nan.
Sake ga banza.
Sake ga banza.
Zamanin annabawa.
Zamanin annabawa.
Allah yana aikowa.
Allah shina aikowa.
Da annabawa.
Da annabawa.
Zuwa ga jama'a.
Zuwa ga jama'a.
Don su kira su.
Don su kira su.
Zuwa ga addinin shi.
Zuwa ga addinin.
To kuma har Allah ya kawo mu ga zamanin annabin ƙarshe.
Kuma har Allah ya kawo mu ga zamanin annabin ƙarshe.
Kuma shugaban annabawa gabaki ɗaya.
Kuma shugaban annabawa gabaki ɗaya.
Kuma da manzanni.
Da manzanni.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo mana da cikamakin addini gaba ɗaya.
Ya zo mana da cikamakin addini gabaki ɗaya.
Shine addinin mu na Musulunci.
Shine addinin mu na Musulunci.
To muna godiya ga Allah.
Shehu ce to muna godiya ga Allah.
Da ya zaɓe mu.
Tunda ya zaɓe mu.
Duk bai samu mu cikin al'umma kowane annabi ba.
Duk bai samu mu cikin al'umma kowane annabi ba.
Sai dai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi
Sai dai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan.
To wannan.
Kowane ɗaya daga cikin mu.
Kowane ɗaya daga cikin mu.
Ya san cewa fa.
Ya san cewa fa.
Wannan zaɓi da Allah ya yi mai.
Wanga zaɓi da Allah ya yi mai.
Ya ƙi talitta shi.
Ya ƙi talitta shi.
Tun farkon duniya.
Tun farkon duniya.
Har sai da an kawo ga zamanin al'ummar manzon Allah.
Har sai da an kawo ga al'ummar, ga zamanin al'ummar manzon Allah.
To ba ƙaramin zaɓi ne Allah ya ma kowane ɗaya daga cikin mu ba.
Ba ƙaramin zaɓin Allah ne Allah ya mana ga kowane ɗaya daga cikin mu ba.
To haka kuma.
Haka kuma.
Cikin addinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Cikin addinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma an ka samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma an ka sami sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda sun ka ci gaba da gudanar da addini.
Waɗanda sun ka ci gaba da gudanar da addini.
Bayan wucewar shi.
Bayan wucewar shi.
Su ma sun ka zo sun ka wuce.
Su ma sun ka zo sun ka wuce.
An ka samu tabi'ai.
An ka samu tabi'ai.
Su ma sun ka wuce.
Su ma sun ka wuce.
Har dai zuwa ga tabi'u tabi'ina.
Har dai zuwa ga tabi'u tabi'ina.
Kuma Allah ya kawo mana waliyai.
Kuma Allah ya kawo mana waliyai.
Waɗanda suke kowane ɗaya daga cikin waliyan nan.
Waɗanda suke kowane ɗaya daga cikin waliyan nan.
Na Allah.
Na Allah.
To su ma fa.
To su ma fa.
Haka suke.
Haka suke.
Babu waliyi.
Babu wali wanda zai zuwa ya yi da'awa wadda take ba ta gaskiya ba Ta ɗariƙar shi.
wanda zai zuwa ya yi da'awa wadda take ba ta gaskiya ba ta ɗariƙa shi. Kowane wali mai ɗariƙa yana samun izini daga halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kowane wali mai ɗariƙa yana samun izini daga halarar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Ko da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa cikin al'ummar shi bayan kowace shekara 100
ya faɗi cewa cikin al'ummar shi bayan kowace shekara 100 Allah zai kawo wanda zai jaddada musu addini.
Allah zai kawo wanda zai jaddada musu addini.
Saboda in an ka shekara 100 ana yin abu,
Saboda duk an ka shekara 100 ana yin abu, ko da ibada ce, To za ta zama al'ada.
ko da ibada ce, to za ta zama al'ada. Sai mutane su rinka yi don sun ga uwayensu ko kakanninsu suna yi.
Sai mutane su rinka yi don sun ga uwayensu ko kakanninsu suna yi.
Sai su kasance ba su da bambanci da waɗanda ba musulmai ba.
Sai su kasance ba su da bambanci Da waɗanda ba musulmai ba.
Saboda su ma
Saboda su ma
dan sun ga uwayensu da kakanninsu suna yi
dan sun ga uwayensu da kakanninsu suna yi, Shi sa suke yi.
shi yasa suka yi. To in kuma musulmi ka zama haka nan,
In kai ba musulmi ka zama haka nan, dan ka ga uwayenka da kakanninka suna yi, to kai naka ya zama ba addini ba, Ya zama al'ada.
dan ka ga uwayenka da kakanninka suna yi, to kai naka ya zama ba addini ba, ya zama al'ada. To sai Allah ya kawo mana wasu waliyai waɗanda za su sake jaddada imanin mu,
To sai Allah shi kawo muna wasu waliyai waɗanda za su sake jaddada imaninmu, su sake gyara zukatanmu, su maishe su ga Allah, mu kasance mu gano cewa muna yin ibada nan ne ko muna yin addini nan ne saboda Allah, Ba wai dan ɗan mun ga uwayenmu suna yi ba.
su sake gyara zukatanmu, su maishe su ga Allah, mu kasance mu gano cewa muna yin ibadan nan ne ko muna yin addinin nan ne saboda Allah, ba wai don ɗaya mun ga uwayenmu suna yi ba. Kuma ko da a ce mun tarar da uwayenmu ba su yi misali,
Kuma ko da an ce mun tadda uwayenmu ba su yi misali, to da mu za mu yi shi saboda imanin da mun ka samu cikin zukatanmu.
to da mu fa za mu yi shi saboda imanin da muka samu cikin zukatanmu. To kuma waɗannan waliyai an kai tayin su har zuwa wanga zamani da ake ciki,
Kuma wa'annan waliyan an kai ta yin su har zuwa wanga zamanin da muke ciki, kuma ba za su ƙare ba Har ƙarshen lokaci.
kuma ba za su ƙare ba har ƙarshen lokaci. Saboda me?
Saboda mi?
Ai haƙiƙanin ƙarshen waliyi, Mahadi.
Ai haƙiƙanin ƙarshen wali, har mahadi Zai zo ne a matsayin wali.
Har mahadi ai zai zo ne a matsayin waliyi. Saboda haka ashe wilaya ba za ta ƙare ba.
Saboda haka Ashe wilaya ba za ta ƙare ba.
To amma cikin haka nan,
To amma cikin haka nan,
cikin waliyan da Allah ya bamu,
cikin waliyan da Allah ya bamu, kuma cikin su ɗin, kamar yadda Allah ya zaɓi manzon Allah a cikin annabawa, kuma Allah haka Allah ya zaɓi Shehu Tijjani a cikin waliyai, ya zama shine a shugaban waliyai gabaki ɗaya.
kuma cikin su ɗin, kuma yadda Allah ya zaɓi manzon Allah cikin annabawa, kuma Allah ya zaɓi Shehu Tijjani a cikin waliyai, ya zama shi a shugaban waliyai gaba ɗaya. Kasance ɗariƙa shi
Ya kasance ɗariƙar shi ita abbabba a cikin dukkanin ɗariƙu gabaki ɗaya.
ita abbabba a cikin dukkanin ɗariƙu gaba ɗaya. To akan haka kuma muka sake ma Allah godiya
To akan haka Shehu ya ce muke sake yi ma Allah godiya
da ya sake kuma zaɓen mu,
da kuma ya sake zaɓen mu,
ya kawo mu a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya.
ya kawo mu a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya.
Bancin an yi ɗariƙu masu ɗimbin yawa kahinta.
Bancin an yi ɗariƙu masu ɗimbin yawa Kafinta.
Kahinta. To muna ƙara godiya ga Allah
Shehu ya ce to muna ƙara godiya ga Allah da bai sa mun kasance muridan kowa ba a cikin dukkanin waliyan Allah In ba Shehu Tijjani ba.
da bai samu mun ka kasance muridan kowa ba a cikin dukkanin waliyan Allah in ba Shehu Tijjani ba. Muna gode ma Allah.
Shehu ce muna gode ma Allah.
To daga an kawo ga Shehu Tijjani,
Shehu ya ce daga an kawo da Shehu Tijjani, shi ma ya rufe wannan ƙofa ta zakkuwa da wata ɗariƙa Ita a ta ƙarshe.
shi ma ya rufe wannan ƙofa ta zuwa da wata ɗariƙa ita ta ƙarshe. To amma bancin haka nan,
Amma bancin haka nan,
duk da kasancewar ɗariƙar Tijjaniya ita ƙarshe,
duk da kasancewar ɗariƙar Tijjaniya ita a ƙarshe, amma ba a ce ba a sake yin wasu waliyai ba.
amma ba a ce ba a sake yin wasu waliyai ba. Sai dai abin da annan, duk waliyan da za su zuwa bayan shi,
Sai dai abin da annan, duk waliyan da za su zakkuwa bayan su, to za su zo a cikin ɗariƙar nan tashi.
to za su zo a cikin ɗariƙar nan tashi. To kuma cikin haka Allah ya kawo mu zamanin Shehu Ibrahim,
To kuma cikin haka Allah ya kawo zamanin Shehu Ibrahim,
wanda yake shi kuma Allah ya bashi faila.
Wanda yake shi kuma Allah ya bashi faila.
Abin da a faila shine asirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Abin da a faila Shine asirrin ɗariƙar Tijjaniya.
Duk abin da ɗariƙar Tijjaniya ta ƙunsa
Duk abin da ɗariƙar Tijjaniya ta ƙunsa na asrarai, na ma'arifa ta Allah, da asraran Allah gabaki ɗaya, To suna ɗan cikin faila.
na asrarai, na ma'arifa ta Allah, da asraran Allah gaba ɗaya, to suna nan cikin faila. In mutum ya samu faila, to duk wannan asraran Allah zai buɗe mai su.
Idan mutum ya samu faila, To duk waɗannan asraran Allah zai buɗe mai su.
To shi Maulana Shehu Ibrahim, kuma yadda an ka riga an ka sani,
Shi Maulana Shehu Ibrahim, kamar yadda aka riga an ka sani, Shi Allah ya ba wannan failat.
shi Allah ya ba wannan failat. Saboda haka bai zo da wata ɗariƙa ba.
Saboda haka bai zo da wata ɗariƙa ba.
Amma ya zo da faila.
Amma ya zo da faila.
Ma'ana ci gaba ne a cikin ɗariƙa.
Ma'ana ci gaba ne a cikin ɗariƙa.
To kuma ana nan.
To kuma ana nan.
Har yanzu dai.
Har yanzu dai.
Cikin wannan failat.
A cikin wannan failat.
Kuma Allah ya ƙara bayyanar da wani sirri.
Kuma Allah ya ƙara bayyana da wani sirri A cikinta.
a cikinta. Shine sirrin faila.
Shine sirrin faila.
To in ɗariƙa, in faila ita sirrin ɗariƙa,
Idan ita faila ita sirrin ɗariƙa,
ita kuma sirrin faila, shi a sirrin sirrin ɗariƙa.
shi kuma sirrin faila, Shi a sirrin sirrin ɗariƙa.
Kuma ko da ma haka nan mukamai suke.
Kuma ko da ma haka nan mukamai suke.
Na musulunci.
Na musulunci.
Addinin musulunci.
Addinin musulunci.
Yana da mukamai guda uku.
Yana da mukamai guda uku.
Al-islamu.
Al-islam.
Al-imanu.
Al-iman.
Al-ihsan.
Al-ihsan.
To ashe wanda a cikin musuluncin nan,
Ashe wanda a cikin musuluncin nan, in ya tsaya mataki na farko, Yana bakin mukamin shi na al-islam.
in ya tsaya mataki na farko, to yana bakin mukamin shi na al-islam. To amma an yi son yayi ƙoƙari
To amma an yi son shi yi ƙoƙari
ya kai ga mukamin imani, har ya kai ga mukamin ihsan.
ya kai da mukamin imani, Ko har shi kai da mukamin ihsan.
To amma haka abin yake.
To amma Haka abun shi in an ka zo ga ɗariƙa, ita ma tana da nata mukamai guda uku, Kamar yadda musulunci yake da su.
In an ka zo ga ɗariƙa, ita ma tana da nata mukamai guda uku, kamar yadda musulunci yake da su. Shine ɗariƙa, sannan faila, sannan sirrin faila.
Shine ɗariƙa, sannan faila, Sannan sirrin faila.
To haka aka so.
To haka aka so.
Yanzu kowane ɗan ɗariƙa ya kasance.
Yanzu kowane ɗan ɗariƙa ya kasance.
Kai ya tsaya bakin ɗariƙa ɗai.
Kashi tsaya bakin ɗariƙa ɗai.
Saboda akwai abubuwa can gaba.
Saboda akwai abubuwa can gaba.
Ya yi ƙoƙari ya kai ga faila.
Ya yi ƙoƙari ya kai da faila.
Kuma ya yi ƙoƙari ya kai ga sirrin faila.
Kuma shi yi ƙoƙari ya kai da sirrin faila.
To in ya kai can, to ya kai ga mukami na ƙoli.
To in ya kai can, Ya kai ga mukami na ƙoli.
Ko kuma a ce duk ya haɗa mukaman da aka nema.
Ko ko a ce duk ya haɗa mukaman nan da annan.
To mun gode ma Allah.
Shi wace mun gode wa Allah.
Da Allah ya zaɓe mu.
Da Allah ya zaɓe mu.
Ya samu cikin waɗanda Allah ya ba wannan arziki.
Ya same mu cikin waɗanda Allah ya ba wannan arzikin.
To shi sirrin faila.
To shi sirrin faila.
Allah ya ba Maulana Shehu Aliyu shi.
Allah ya ba Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirruhu.
Kuma wanda duk ya shiga wannan tahiya tashi,
Kuma duk wanda ya shiga cikin wannan tafiya tashi, Zai gane haka nan.
zai gane haka nan. Kuma in har bai gane ba,
Kuma har in bai gane ba, To lalle sai in bai lura ba.
to lalle sai in bai lura ba. Saboda wata rana, in Allah ya mutum wani arziki babba,
Saboda wata rana, in Allah ya mutum wani arziki babba,
har sai ya kasance shi bai ma gane arzikin ba.
Har sai shi kasance shi ma bai ma gane arzikin ba.
Yanzu misali, sai Allah na iya yin wani
Yanzu misali, sai Allah na iya yin wani ya tashi, ko da za a haifo shi,
ya tashi, ko da za a haihuwar shi, ya tashi gidan, an haife shi gidan masu arziki.
A'a, dan an haife shi gidan masu arziki.
Shi bai san wahala ba da ɗaya rayuwar shi.
Shi bai san wahala ba da ɗaya rayuwar shi.
Dukiya da arziki da komi akwai akwai ciki.
Dukiya da arziki da komi Akwai ciki.
To za ka ga shi wata rana, sai ya mamance da ni'imar da Allah ya mai.
To za a ga shi wata rana, Sai shi mamance da ni'imar da Allah ya mai.
Sai ya shiga wasu damuwoyi.
Sai shiga wasu damuwoyi.
Waɗanda wanda ka hangen shi,
Wanda ga hangen shi, Sai shi kama mamaki.
sai ya kama mamaki. Yanzu wanga da Allah ya mai ga ni'ima,
Yanzu wanga da Allah ya ga irin ni'ima, Har shi ga kuka akan wani abu.
har shi ka kukan akan wani abu. Ashe saboda bai gano girman shi arzikin da Allah ya bashi ba.
Ashe saboda bai gano girman arzikin da Allah ya bashi ba.
Saboda ya tashi cikin shi ko da yaushe.
Saboda ya tashi ko da yaushe cikin shi.
To saboda haka, ina kira ga mu ɗan sirrin faila,
To saboda haka, Shehu na kira da mu ɗan sirrin faila, mu
mu fa gano arziki, mu gano girman arzikin da Allah ya bamu.
Mu gano girman arzikin da Allah ya bamu.
Saboda abin da yasa,
Saboda abin da ya sa,
duk wanda a cikin sirrin faila,
duk wanda a cikin sirrin faila, to tabbas,
to tabbas, Allah zai bashi sirrin ita faila kanta duk gaba ɗaya.
Allah zai ba shi sirrin ita faila kanta duk gabaki ɗaya.
Sannan duk sirrin ɗariƙa Tijjaniya,
Sannan duk sirrin ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya baka shi.
Allah ya baka shiya. Da kuma musulunci gabaki ɗaya.
Da kuma musulunci gabaki ɗaya.
To kaga wannan irin falala,
To kaga wannan irin falala, Ba ƙarama ce ba.
ba ƙarama ce ba. To sannan bancin Allah ya kawo mu cikin sirrin faila,
Sannan bancin Allah ya kama cikin sirrin faila, to shi kun sirrin faila, Yana da nashi mukamai guda uku.
shi ko sirrin failat, yana da nashi mukamai guda uku. To su ko nan, Nan aka so kowane ɗan sirrin faila ya ƙoƙari
To su ko nan na aka sanin aka son kowane ɗan sirrin faila shi ƙoƙari Ya kai da na ƙoli.
ya kai ga na ƙoli. Saboda cikin sirrin faila tana ɗauke da tajallin halar zati,
Saboda cikin sirrin faila tana ɗauke da tajallin halarar zati,
sannan da ƙudusiyya, sannan kuma da zarra.
sannan da ƙudusiyya, Sannan kuma da zarra.
To waɗannan matakai guda uku
To kaga waɗannan matakai guda uku Duk cikin sirrin faila suke.
duk cikin sirrin faila suke. Saboda haka akwai wasu 'yan sirrin faila
Saboda haka akwai wasu ɗan sirrin faila wanda muƙamin su Bakin zati kawai suke.
wanda muƙamin su bakin zati kawai suke. Akwai wanda sun kai ga ƙudusiyya,
Akwai waɗanda suna kai ga ƙudusiyya, Akwai waɗanda har sun kai ga zarra.
akwai wanda har sun kai ga zarra. To kuma gwargwadon ƙoƙarin mutum da himmar shi,
Kuma gwargwadon ƙoƙarin mutum da himmar shi,
to gwargwadon inda muƙamin shi zai tsayawa kenan.
Gwargwadon inda muƙamin shi zai tsaya kenan.
Ma'ana gwargwadon inda sirrin shi
Ma'ana gwargwadon inda sirrin shi a cikin wannan halarar zai tsayawa.
a cikin wannan halarar zai tsayawa. To saboda haka sai mu ƙara himma
Saboda haka shi wace sai mu ƙara himma Kuma mu ƙara ƙoƙari.
kuma mu ƙara ƙoƙari. Saboda na san cikin ku akwai sabbin shiga halara da dama,
Saboda shi wace ya san cikin ku akwai sabbin shiga halara da dama, Kuma akwai waɗanda suke an daɗe tare da suwa.
kuma akwai wanda suke an daɗe tare da su. To su dai wanda a sabbin shiga wannan tafiya,
Su dai waɗanda a sabbin shiga cikin wannan tafiyar,
to muna ba su shawara, ko dai in ce da farko muna yi musu murna,
Shehu na ba ku shawara, ko ta farko da shehu ce muna yi muku murna,
saboda ita tafiya ta Allah
saboda ita tafiya ta Allah ba ka iya sa mutum dole, sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa, shi zai shiryar da shi Zuwa ga shiga wannan hanya.
ba ka iya sa mutum dole, sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa, shi zai shiryar da shi zuwa ga shiga wannan hanya. Kuma yadda Allah ka cewa laysa alayka hudahum
Kamar yadda Allah ga cewa laysa alaykal hudahum Walakin Allah yahdi man yasha.
walakin Allah yahdi man yasha. To wanda kaga ya ƙi shiga halarar,
To wanda duk kaga ya ki shiga halarar, to ka sani fa Allah an bai ga dama ba.
to ka sani wa Allah bai ga dama ba. Shi ko wanda ya shiga, to Allah ya ga dama ya shiryar da shi,
Shi kuma wanda ya shiga, to Allah ya ga dama ya shiryar da shi, Ya sa shi cikin wannan hanya.
ya sa shi cikin wannan hanya. To shi ko wanda Allah ya ma wannan rabo,
Shi kuma wanda Allah ya wa wannan rabo, to sai shi gode ma Allah.
to sai ya gode ma Allah, Saboda shi Allah zai bayyana mai da abubuwa
Saboda shi Allah zai bayyana mai da abubuwa da asararai nai da sirrin halarori nai Irin yadda halarar nan take.
da asirarai nai da sirrin halarori nai da irin yadda halarar nan take. To in ko ya gane haka nan, ya samu fatahi cikin wannan halarar,
In ko ya gane haka nan, ya samu fatahi cikin wannan halarar, to tabbas babu abin da zai raba shi da ita.
to tabbas babu abin da zai raba shi da ita, Saboda zai gano cewa babu wani arziki wanda ya kai ga haka nan a yanzu a cikin duniya.
Saboda zai gano cewa babu wani arziki wanda ya kai ga haka nan a yanzu A cikin duniya.
To ka ga wanda ya gano Allah,
To kaga wanda ya gano Allah,
ya gano sirrin Allah a cikin zamanin da yake, to bai kamata ya yi wasa ba.
ya gano sirrin Allah a cikin zamanin da yake, To bai kamata shi wasa ba.
Saboda mi?
Saboda mi?
Sai duk sha'ani na Allah sai an yi ƙoƙari ciki ne, sai mutum ya yi himma, ya yi ijtihadi.
Duk sha'ani na Allah sai an yi ƙoƙari cikin shi. Sai mutum ya yi himma, Ya yi ijtihadi.
Yanzu dan kana musulmi, ai ba a ƙyale ka ba.
Yanzu dan kana musulmi, Ai ba a ƙyale ka ba.
Haka nan da sunan musulunci.
Haka nan da sunan musulunci.
Sai da an ka azama ibada, sai ka yi sallah, sai ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, an ka haramta ma abubuwa, kuma an ka wajabta ma wasu abubuwa.
Sai da an ka azama ibada, sai ka yi sallah, sai ka azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, an ka haramta ma abubuwa, Kuma an ka wajabta ma wasu abubuwa.
To ashe wannan abubuwan su an musuluncin naka.
To ashe wa'annan abubuwan Su ne an musuluncin naka.
Haka nan kuma da ka shiga ɗariƙar Tijjaniya,
Haka nan kuma da ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, ba a barka haka nan ba,
ba a baka haka nan ba, sai da an ka baka abubuwan da za ka yi
sai da an ka baka abubuwan da za ka yi lazumma da wazifa da zikirin juma'a,
na lazumma da wazifa da zikirin jama'a, kuma an ka faɗa ma abubuwan da baka yi.
Kuma an ka faɗa ma abubuwan da baka yi.
To ashe
To ashe
kiyaye waɗannan abubuwan shi azzaman ka ɗan ɗariƙa.
kiyaye waɗannan abubuwan Shi azzaman ka ɗan ɗariƙa.
To haka nan ko faila tana da nata ayyuka wanda yake su ma rashin riƙa su zai sa mutum ya kasance ba ɗan faila ba.
To haka nan ko faila tana da nata ayyuka wanda yake su ma rashin riƙa su Zai sa mutum ya kasance ba ɗan faila ba.
To shi yasa jama'a da dama,
To shi yasa jama'a da dama, musamman yanzu,
musamman yanzu, waɗanda ka kiran kansu 'yan faila,
waɗanda kiran kansu 'yan faila, duk ba 'yan faila ba ne, Saboda ba su riƙa aikin faila ba.
duk ba 'yan failan ne ba, saboda ba su riƙa aikin failan ba. To haka nan mu ma cikin sirrin faila
To haka nan mu cikin sirrin faila
muna da Ayyuka.
Muna da ayyuka.
Waɗanda aka ba mutum.
Waɗanda aka ba mutum.
Waɗanda suka sa ya zama ɗan failat. ɗan sirrin failat.
Wanda shi ga Sa su zama ɗan sirrin faila.
In bai tsare su ba.
In bai tsare su ba.
To shikenan.
To shi kenan.
Wannan suna ya tashi daga gare shi.
Wannan suna ya tashi daga gare shi.
Kuma na san dukkanin ku kuna da su.
Shehu ya ce kuma ya san dukkan kuna da su.
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai a riƙa da kyau.
Sai a riƙa da kyau.
Kuma kada a yi wasa.
Kuma ka a yi wasa.
Kuma a sani.
Kuma a sani.
Tahiya ce ta Allah.
Tafiya ce ta Allah.
Kuma duk tahiya Allah.
Kuma duk tafiya Allah.
Sai fa an daure.
Sai fa an daure.
Kuma sai an riƙa da gaske.
Kuma sai an riƙa da gaske.
Saboda mi?
Saboda mi?
Babu wanda zai tunkara Allah.
Babu wanda zai tunkara Allah.
Kuma.
Kuma.
Haka kawai.
Haka kawai.
Allah bai jarraba shi ba.
Allah bai jarraba shi ba.
Kuma ya samu sirrin nan.
Kuma ya samu sirrin nan.
Dole.
Dole.
Allah zai kawo ma duk wanda ya tunkare shi jarabawoyi.
Allah zai kama duk wanda ya tunkare shi jarabobi.
Ta kowace hanya.
Ta kowace hanya.
Yana iya yiwuwa wani ya fuskanci jarabawa.
Yana iya wani ya fuskanci jarabawa.
Ta gehen ƴan uwan shi.
Ta gehen ƴan uwan shi.
Ko ta gehen iyalin shi.
Ko ta gehen iyalin shi.
Ko dukiyar shi.
Ko dukiyar shi.
Ko abokan shi.
Ko abokan shi.
Ko malaman shi.
Ko malaman shi.
Ko wasu tsahin shi hannan shi.
Ko wasu tsahin shahannan shi.
To ta kowane gehe dai.
To ta kowane gehe ne.
Allah na iya jarraba mutum.
Allah na iya jarraba mutum.
To amma haka sani.
To amma haka sani.
Wannan.
Wannan.
Jarabawa ce Allah kai ma.
Jarraba ce Allah cike maka.
Shin ya gani?
Shin shi gani?
Tun da ka ce ka gano sirrin shi.
Shin tun da ka ce ka gano sirrin shi.
Kuma ka gane halar shi.
Kuma ka gane halalar shi.
Shin in jarabawa ta zo ma?
To shi in jarabawa ta zo maka.
Shin kana ma gano cewa daga gare shi take?
Shin ma kana gano cewa daga gare shi take?
Balle haka cita.
Ballantana haka cita.
To saboda haka sai mu kula sosai.
Saboda haka sai mu kula sosai.
Musamman waɗanda a sabbin shigowa cikin halara.
Musamman waɗanda a sabbin shigowa cikin halara.
Mun san suna fuskantar irin wannan ƙalubale.
Shehu ya ce ya san kuna fuskantar irin waɗannan ƙalubale.
To amma kada ka bari.
To amma kada ka bari.
Ka kasa cin wannan jarabawa.
Ka kasa cin wannan jarabawa.
Saboda in an kai haka nan.
Saboda in an kai haka nan.
To lalle ko za a yi babbar hasara.
To lalle ko za a yi babbar hasara.
Saboda haka.
Saboda haka.
Duk bayan Allah.
Duk bayan Allah.
Tun daga annabawan shi.
Tun daga annabawan shi.
Har zuwa waliyai.
Har zuwa waliyai.
Duk sun hama da wannan jarabawa.
Duk sun yi fama da wannan jarabawa.
Kuma kullum ana karantawa.
Kuma kullum ana karantawa.
Cikin tarihoha.
Cikin tarihoha.
Na annabawa.
Na annabawa.
Da sahabbai.
Da sahabbai.
Da kuma sauran waliyai.
Da kuma sauran waliyai.
Irin abubuwan da sun fuskanta.
Irin abubuwan da sun fuskanta.
Na jarabawoyi.
Na jarabawoyi.
Na duniya.
Na duniya.
Na maƙiya.
Na maƙiya.
Da kuma na mahassada.
Da kuma na mahasada.
Amma dai.
Amma dai.
Duk bai sa sun ka saki aikin nan na Allah ba.
Duk bai sa sun ka saki aikin nan na Allah ba.
To kuma muna ba ku shawara.
To shehu kuma yana ba ku shawara.
Kada mu bari kowane irin abu.
Kada mu bari kowane abu.
Ya zo.
Ya zo.
Ya raba mu da wannan hanya ta Allah.
Ya raba mu da wannan hanya ta Allah.
Saboda haka.
Saboda haka.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Shehu ya ce Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Kuma Allah ya ƙara mana fatahi.
Kuma Allah ya ƙara mana fatahi.
Sannan kuma jagororinku da ƙoƙari.
Sannan kuma jagororinku da ƙoƙari.
Wajen sada ku da wannan hanya ta Allah.
Wajen sada ku da wannan hanya ta Allah.
Da kuma sada ku da Allah gabaki ɗaya.
Kuma sada ku da Allah gabaki ɗaya.
To Allah ya saka musu da alheri.
To Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma himmar da suka yi.
Kuma himmar da suka yi.
Da ƙoƙarin da suka yi.
Da ƙoƙarin da suka yi.
Allah ya taimake su.
Allah ya taimake su.
Kuma haka nan muka so ku zama.
Kuma haka nan shehu ce ku son ku zama.
Kuma ku zama masu taimaka ma hanyar Allah.
Kuma ku zama masu taimaka ma Hanyar Allah.
hanyar Allah. Kamar yadda an ka jawo ku.
Kamar yadda an ka jawo ku.
Kuma ku yi ƙoƙari.
Kuma ku yi ƙoƙari.
Ta hanyar ku.
Bi hanyar ku.
Ta hanyar ku.
Ta hanyar ku.
Allah ya sa su ma su samu wannan rabon.
Allah ya sa wasu ma su samu rabo.
A cikin wannan tahiya gaba ɗaya.
A cikin wannan tafiya.
Saboda haka.
Saboda haka.
Muna gode ma Allah.
Shehu na gode ma Allah.
Kuma muna ƙara yabo ga manzon Allah.
Shehu ya ce muna ƙara yabo ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma shawara ta ƙarshe da zan baku.
Sannan kuma Shehu ya ce shawara ta ƙarshe da zai bamu.
Shine duk kowane lokaci.
Shine duk kowane lokaci.
Kowa ya tabbata, musamman waɗanda sun kai tarbiyya.
Musamman waɗanda sun kai tarbiyya.
Tabbata an kula da azkarai.
Tabbata sun kula da azkarai.
Ba a wasa da su.
Ba a wasa da su.
Saboda in ana sakaci da azkarai.
Saboda in ana sakaci da auradai.
To ga baki ɗaya.
Ga baki ɗaya.
Sirrin tarbiyya.
Sirrin tarbiyya.
Yana ɓacewa gaba ɗaya.
Yana ɓacewa gaba ki ɗaya.
Duk fatahin da ka samu.
Duk fatahin da ka samu.
Zai ɓace.
Zai ɓace.
Ka dawo baka da komi.
Ka dawo baka da komi.
In kana wasa da askaranka.
In kana wasa da askaranka.
Sannan kuma a kula da tsare jam'in wazifa.
Sannan kuma a kula da tsare jam'in wazifa.
Da zikirin juma'a.
Da zikirin juma'a.
Da lazumma.
Da lazumma.
Su kan wa'annan wanda bai yin su.
Duka waɗannan duk wanda bai yin su.
Kaga ya ma bar ɗariƙa gaba ɗaya kenan.
Kaga ma ya bar ɗariƙa gabaki ɗaya.
To saboda haka a kula.
Saboda haka a kula.
Kada a yi wasa da su.
Kada a yi wasa da su.
To ballantana a yi maganar sallah.
Ballantana a yi maganar sallah.
Kuma ko sallat.
Kuma ko sallar.
Cikin jam'i.
Cikin jam'i.
Saboda yana ma cikin sharuɗin ɗariƙa.
Saboda shi na ma cikin Sharuɗin ɗariƙa.
sharuɗin ɗariƙa. Shine cewa.
Shine cewa.
Mutum zai kiyaye yin sallah a cikin jam'i.
Mutum zai kiyaye yin sallah a cikin jam'i.
To in ba da uzuri ba. In ba da uzuri ba.
In ba da uzuri ba.
To duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
To duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Haka nan aka so a ga ya kasance.
Haka nan aka so a ga ya kasance.
Bai wasa da jam'in sallah.
Bai wasa da jam'in sallah.
Balle har ma a ce wai bai yin ta gaba ɗaya.
Ballantana ma har a ce bai yin ta gaba ɗaya.
To saboda haka.
To saboda haka.
Sai a ƙara kulawa gaba ɗaya.
Sai a ƙara kulawa gabaki ɗaya.
A cikin waɗannan ayyuka duk duka.
A cikin waɗannan ayyuka.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To sannan kuma Allah ya saka muku da alheri.
Sannan Shehu ya ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Akan hidimar da kun kai.
Akan hidimar da kun kai.
Ko kuma akan hidimar da kuka yi za a
cewa. Kuma akan hidimar da kuke yi.
To Allah ya saka da alheri.
To Allah ya saka da alheri.
Kuma mutum shi muridi ya sani.
Shi muridi ya sani.
Babu hidimar da zai yi.
Babu hidimar da zai yi.
Wanda za ta ci gaban za.
Wanda za ta yi gaban za.
Duk abin da ka yi hidima da shi.
Duk abin da ka yi hidima da shi.
To Allah zai lullunka maka.
Allah zai lullunka maka shi.
Saboda in ka yi hidima.
Saboda in ka yi hidima.
Ai Allah ka yi ma.
Ai Allah ka yi ma.
Saboda Allah ka yi.
Kuma saboda Allah ka yi.
To shi kuma shi zai saka ma ya lullunka ma.
Shi zai kama zai saka ma.
Ya lullunka maka.
Ga lullunka maka.
Amma in ka lura.
Amma in ka lura.
Alherin da ka samu.
Alherin da ka samu.
Ga shehu.
Ga shehu.
To in duk duniya kan mai hidima da ita.
To in duk duniya ka yi mai hidima da ita.
Ai baka yi mai komi ba.
Ai baka yi mai komi ba.
Saboda wanda ya baka arzikin duniya da lahira.
Saboda wanda ya baka arzikin duniya da lahira.
Kaga mi za ka yi ka saka mai?
Kaga mi za ka yi ka saka mai?
To saboda haka sai a ƙara kulawa sosai.
Saboda haka sai a ƙara kulawa.
Allah ya taimake mu.
Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma yadda Allah ya kawo ku lafiya.
Kuma yadda Allah ya kawo ku lafiya.
Ina roƙon Allah ya mishi ku lafiya.
To da roƙon Allah ya mishi ku lafiya.
Kuma sauran jama'a waɗanda ba su ma samu zuwa ba.
Sauran jama'a wanda ba samu zuwa ba.
Su ma sai a isa mana da gaisuwar mu gare su gaba ɗaya.
Su ma sai a isa musu gaisuwar su gabaki ɗaya.
Muna gaida kowa da kowa.
Shehu na gaida kowa da kowa.
Kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Kuma Allah ya taimake mu.
Kuma Malam Ɗahiru da ka ƙoƙari.
Kuma Malam Ɗahiru da ƙoƙari.
Kun dai ga irin ƙoƙarin da yake yi.
Kun dai ga irin ƙoƙarin da yake yi.
In ya tahi sai ya ɗauki dogon lokaci.
In ya tahi sai ya ɗauki dogon lokaci.
Kuma duk dan kawai ku da a can ku samu wannan arzikin.
Dan ku dai waɗanda a can ku samu wannan Wannan arzikin.
Wannan arzikin. Tunda kun san yana da gida ne nan da iyali ne da komi.
Wanda shi na gidan shi nan da iyalin shi da komi.
Amma ya can ya ɗauki dogon lokaci haka nan.
Amma ya Ɗauki dogon lokaci.
To in ba aikin Allah ba.
In ba aikin Allah ba.
Mi zai sa ai haka nan?
Mi zai sa ai haka?
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai ku ƙara kulawa sosai.
Sai ku ƙara kulawa sosai.
Wajen yi mai hidima.
Wajen yi mai hidima.
Da kuma duk wanda ya riƙa shi cikin ku.
Kuma duk wanda ya riƙa shi cikin ku.
To tabbas ku tabbata.
To tabbas ka tabbata.
Ya riƙa shehu.
Ya riƙa shehu.
Kuma zai samu shehu.
Kuma zai samu shehu.
To kuma samun haka nan.
Kuma samun haka nan.
Ba ƙaramin arziki ne ba.
Ba ƙaramin arziki ne.
Saboda abin da daidai.
Saboda abin da daidai.
Ku daidai a ce kun tashi.
Ku daidai a ce kun tashi.
Kun te zuwa biɗa sirrin nan.
Kun te zuwa biɗa sirrin nan.
To amma gashi har gida aka isko ku yau.
To amma gashi har gida aka isko ku.
Yana kai muku komi da kuka buƙata.
Yana kai muku komi da komi na buƙata.
To babu soyayya da ta kai wannan.
Shehu ya ce babu a soyayyar ta kai haka nan.
Don wanda ka ƙoƙarin ya jawo kai ya sada ka da Allah.
Don wanda ka ƙoƙarin ya jawo kai sada ka da Allah.
To shi an masoyinka na haƙiƙa.
To shi ha an masoyinka na haƙiƙa.
Kuma baka da masoyin da ya kai gare shi.
Kuma baka da masoyin da ya kai gare.
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai a kula sosai.
Sai a kula sosai.
Kuma Allah ya saka mai da alheri.
Kuma Allah ya saka mai da alkhairi.
Kuma Allah ya ƙara ba da ikon ci gaba da wannan aiki na alheri.
Ikon ci gaba da wannan alkhairi.
Da kuma lahiyar yin aikin gaba ɗaya. Da kuma lahiyar yin ayyukan gaba ɗaya.
Da kuma lafiyar yin ayyukan gabaki ɗaya.
To Malam Jafar ko yanzu ya ce ya sake yin kasida.
Malam Jafar ya ce ya ko yanzu ya sake yin kasida.
Har guda biyu.
Har guda biyu.
Na shehu. To Allah ya saka mai da alheri.
Allah ya saka
Kuma shi ina cikin ko da ma ina cikin yan za mu lissafa manyan sha'irin shehu.
Sai ya ce shehu ko da ma shina cikin manyan manyan sha'iran shehu.
Duk za a lissafa.
In za a lissafa.
To dole a sa da Malam Jafar.
Dole a sa da Malam Jafar.
Saboda ya daɗe ne ma Shehu ƙasidu.
Saboda ya daɗe ya shi ne mashehu ƙasidu.
Kuma masu hikima ƙwarai da gaske.
Kuma masu hikima sosai.
Saboda haka Allah ya saka mai da alheri.
Saboda haka Allah ya saka mai da alkhairi.
To Allah kuma ya ƙara fatahi.
Kuma Allah shi ƙara fatahi.
Sai mu cika da Fatiha, Salatul Fatiha.
Cika da Fatiha, Salatul Fatiha da Qudusiyya.
إياك نعبد وإياك نستعين. والهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم على نبينا سبحانه وتعالى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.
ما شاء الله.